Tofa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a daidai wannan lokaci a yanzu haka muna sake kasancewa tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, ɗan gwagwarmayar nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu tare da ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya, a ƙoƙarinsa na kawo mana fashin baƙi a kowane ɓangare. A yau ma dai ya sake gangarawa Gabas ta Tsakiya, inda ya kawo mana tsokaci akan matsalar da take faruwa a ƙasar Siriya, rikici da ya ci ya cinyewa. Matsala da dama dai ta fara afkuwa a ƙasar Siriya bayan da aka fara ƙwace manyan garuruwa a ƙasar Siriyan, wanda 'yan tawaye suka fara wannan al'amari. Me matsalar, kuma ta ina za a magance matsalar? Suwaye suke da hannu a cikin wannan matsala ta Siriya? Alhaji Bubakar ya bayyana mana ƙasashe irin su Isra'ilawa, Amerika, Ukraine tare da Turkiya duk dai a matsayin wanda suke da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari, tare da wani ƙarin haske da ya yi mana a yanzu haka, kamar yadda za ku ji ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron fashin bakin da Alhaji Bubakar Musa ya mana dangance da wannan matsala ta ƙasar Syria. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa'inda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lahiya. To insha Allah zan yi tsokaci a game da wannan matsala ta Gabas ta Tsakiya, wadda wannan 'yan kwanaki ita ce dai ta ɗauki hankalin duniya. A ɗan ƙaramin lokaci wayannan 'yan tawaye sun ƙwace manyan gariruwa na Siriya. Ka kama tun daga Aleppo, Aleppo da take ita ce la deuxième grande ville ta Siriya, wadda in ka hudda ga wannan capital kin nasu sai Aleppo, in ka hudda Damascus ko Damas sai Aleppo. Aleppo ita kuma capital economic ce ma. To 'yan tawaye sun ƙwace Aleppo, to kuma sun ƙwace Idlib, kuma yanzu suna ta progresse, sun ƙwace Hama, yanzu suna nema su mamaye Homs. To waɗannan gariruwa ne, manya-manyan gariruwa ne. In suka ƙwace Homs, to rabin Siriya kusan sun ƙwace shi a hannunsu. To menene ke faruwa a cikin wannan matsala wadda ta bullo kai a Siriya? Wannan matsala wadda ta bullo kai a Siriya tana da implication da dama, kuma hallo akwai acteur da dama a cikinta. Problème kin Syrie, c'est un problème très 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 compliqué et c'est un problème qui est au centre de la géopolitique mondiale na wannan lokaci da muke. Da ita da Israel, duka wannan gurare dai in ka ɗauka Sham kin nan, yanda nake gaya muku, wannan daman manzan Allah ce a nan za a yi ƙarshen wannan, a nan za a yi tashin kiyama, kuma guri ne wanda za a zub da jini da yawa a cikin shi a Sham. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi, ya ce kuma a nan za a tashe ku. To menene ya faru a cikin ɗan ƙaramin lokaci? Ba a ce komai ba, kawai sai gashi wayannan 'yan tawaye wanda aka fatattake su a wajen kusan abin ne ya 2014, yawancinsu duka an ƙare da wannan haraka ta Syria, tunda wannan yaƙi na Syria ya fara ne tun 2011 a lokacin da aka yi wannan Spring Arab kin nan. Kuma wannan Spring Arab kin ai ba komi ba ne, ai duka Amurkawa ne, kuma hallo da United Emirates da su Saudi Arabia duka da hannunsu a ciki.
Wannan akwai implication na harka addini, akwai implication na haraka ta abin ne, ya beaucoup des implications. Il y a une implication religieuse, il y a une implication géoéconomique, géopolitique et géostratégique. Wannan matsala ta Syria. To, matsala nan ta Syria ba haka ba ne kawai. An yi provoquer kinta ne. An yi provoquer kinta pourquoi? An yi cessez-le-feu entre Israël et puis Hezbollah, Liban. To wannan cessez-le-feu da aka yi, aka ce za a yi observer na 2 mois. Saboda Israel tana shan kashi, to sai suka yi wata strategy, suka yi dubara. Suka je daga ƙasa suka yi négocier a yi cessez-le-feu parce que suna nan suna cin wuya kuma sun gaza ɗaukan wani koda ɗan ɓangare ne na Liban. Hezbollah suna ta musu lugudan wuta. Sun ji jiki don ka ai kumya a ce Hezbollah ta ba su kashi, sai suka nemi ta ga bayan hoge, suka ga Amurka, suka ce a shigo wannan al'amari, in ba haka ba kumya za mu shi. To sai aka je aka ce to bari a tsagaita wuta, a yi wane ne, a yi fasikin action humanitaire da sauransu. To ai Yahudu, na gaya muku, Yahudu Allahn da ya halice su ma sun kangare mishi. Wannan matsala ta Siriya, su wane ne masu hannu a ciki? Kun ga akwai hannun Isra'ila, ita ce ta farko, da Isra'ila kuma da wani abin takaici da Turki. Turki tana ciki, Amurka tana ciki. Wannan matsala ta Siriya, ya za a yi a 'yan kwanaki a ce waɗannan rebel kin waɗanda aka fatattake su, wanda duka a lokacin da wannan yaƙi ya tashi 2011, an so yanda aka kashe Gaddafi shi ma a kashe shi, Bashar al-Assad an so a kashe shi. To a lokacin da Putin ya zo sai ya ce il va arrêter ces massacres là, sai ya shigo cikin yaƙin da Putin da Iran suka yi ƙoƙari suka dakata yaƙin nan saboda suka hana rebel kin, ko a ce 'yan Alka'ida da ISIS. Su wane ne yanzu ake cewa suke nan suke kwatar garin? Su wane ne? Ba su ba ne ake ce ma wannan HTS ake ce musu, ko ka ce HTS. Menene HTS? Ha? Su ne Hayat Tahrir Sham. Hayat Tahrir Sham. To wai su ne sunan su, in ka ɗauka abbreviation su, su ne ake ce ma HTS ko ka ce HTS, su ne Hayat Tahrir Sham. To Asham, kowa san menene Asham. To wai za su ƙara revivre kin Asham ne, ba sai kinta gloria a maido shi. To wannan harka ta addini ita shigo a nan. To waɗansu yanzu da yake abu ne wanda na ce muku ya une implication religieuse a ciki. Yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke 'yan ɓangare na côté kin ahlus sunna, da yawa zaka ga suna murna, suna jin daɗi. Ba za su ce ba 'yan Alka'ida. Ita wannan Hayat Tahrir Sham kin mece ce? Alka'ida ce. Alka'ida ce ta sake suna ta koma Hayat Tahrir Sham. Da Annusura, waɗannan duka ISIS ne, su ne a nan. To kuma me yasa Isra'ila ce wannan? Sai yan kuse in opération wadda Israel da ita da wannan Mossad ta Israel da CIA ta Amurka da Turki suka gamu suka yi wannan abin da kuka gani ke faruwa a Siri. Wannan shine manyan masana a nan waɗanda suke sai da stratégie militaire, kamar yadda nake gaya muku, waɗannan su Colonel McGregor da su abin ne ya gashi da suna Scott Ritter, suka ce wannan operation ce wadda Isra'ila ce ta je ta yi wannan abin, ita ta yi armée kin rebelle kin da CIA da Mossad kuma hallo da Turki Erdogan. To waɗannan kowa iya da intérêt kin shi. Shine nace muku matsalar Siri wata babban matsala ce, sai ka karanta al'amuran da kyau ka san abin da ke faruwa a cikinta. Akwai player da yawa a cikinta. Matsala ce wadda take sai ka karanta, kowa ya beaucoup des acteurs et chaque acteur akwai intérêt kin shi da yake défendre a ciki. To shine za mu zo dalla dalla mu gwada kowane acteur menene yasa shi cikin wannan yaƙi, me yasa suke so su ga sun kawar da Bashar al-Assad, me yasa. To wannan ita ce ayar tambayar, ku gane menene ke faruwa a nan, géopolitique wannan yaƙi na Middle East ko kuma wannan na Siri yanzu da muke ciki. Wannan opération ce ta Mossad da CIA da Turki, su ne suka gama suka je suka yi wannan attack kin, suka amshe waɗannan gariruwa, suka taimaka ma rebelle. Su suka taimaka ma rebelle, suka ba su information, suka ba su komai, suka ba su makamai waɗanda rebelle kin waɗannan har da drone sun yi utiliser, kuma har da Ukraine tana cikin wannan yaƙi. Ba wannan kawai 'yan rebelle kin ba ne ko kawai za a ce a moins de 10 jours sun ƙwace wajen manyan gari guda huɗu. Sai ku tambayi kanku, y a une force derrière tout ça? Y a une force derrière tout ça?
Les rebelles là wanda armée kin Syrie, c'est une grande armée, kuma a farsa ma akwai base russe a can, ba za su yarda ba su ce su kai waɗansu attaque de grande envergure in ba sun san ba suna da waɗansu manya-manya a bayansu, waɗansu puissance a bayansu. Waɗannan puissance kin da suke bayansu shine akwai Amurka, akwai Isra'ila, akwai Turki. Me ya sawo Turki ƙasar musulmi cikin wannan abin? To a nan ne harka ta addini kuma za ta shigo. Me yasa Israel suka je suka taimaka masu waɗannan 'yan wannan HTS kin, ko ka ce HTS, su ne Hayat Tahrir Sham? Me yasa suke taimaka musu? Saboda wannan corridor kin na Siri, daga nan ne Iran take turo ma 'yan Hezbollah makamai. To ils veulent couper ce corridor là daga inda makamai za su riƙa zuwa ma Hezbollah, saboda Hezbollah sun ba Isra'ila kashi, duk da yake su ma sun ji jiki, sun samu asara na rayuka, kuma hallo Isra'ila ta musu ɓanna, ta kakkashe gidaje da likitoci da dama. Amma duk da wannan Isra'ila bata ci nasara ba na cewa ta shigo Siriya ko ta abin da take nema ta mamaya, ta mamaya ba ta mamaye komi ba, ba ta samu ba ko kyalke a ce périmètre wannan na territoire kinan na Hezbollah Isra'ila ta kama, duk da makamanta ta sha rokoki. To Isra'ila da ta ga ta ji jiki, sai ta buɗe un troisième front. Le troisième front kin wannan gashi tana faɗa da Hamas, gashi nan tana faɗa da Hezbollah. Yanzu kuma hallo Hezbollah suna nan suna bata kashi dan kar ta yi kumya. Yanzu shikenan sai ta je ta samu Amurka, suka je da Erdogan, suka je suka haɗa kai. Yanzu aka ce to a je a tado waccan wannan le problème là, a kare wannan mission kin ta a samu a kawar da Bashar al-Assad. To yanzu wannan shine wannan yaƙin na 2011 shine ke continue, et les mêmes acteurs su ne waɗanda suke so sai sun dawo sun ga ƙarshen Bashar al-Assad. Kuma ana so ne a yi embraser kin région kin kafin shi Trump ya zo kenan. In Trump ya zo, babu yanda zai tsaye da wannan yaƙi. Waɗannan kuma NRA, waɗanda kamfani ne na bindiga, ba sa so yaƙi ya tsaya kenan. Dole ne il faut qu'il y ait tension a wannan Middle East kin, in business kin su suna so ci gaba da gudana. Kun ga waɗansu player kuma. To waɗannan su ne ababe da suke faruwa a cikin wannan matsala ta Syria. Erdogan me ya sayo shi? Erdogan ya shigo cikin wannan ne saboda Kurdawa da suke a nan cikin Idlib, kuma a nan Syrian akwai Kurdawa da dama waɗanda kuma su kuma suna da influence. Shi kuma Kurdawan nan ita ce barazanar Erdogan. Kuma Erdogan tun tarihi na Empire Ottoman kin wannan shi ne yake so shi ma yanzu ya yi revive kin wannan Empire Ottoman kin. Shi yasa a cikin Libya ma ya shiga cikin yaƙi na Libya, iya cikin waɗanda suka je har da hannun shi aka kashe Gaddafi. Saboda me? Iya cikin OTAN shi Erdogan. To Erdogan, il ne défend que ses intérêts. Yau zaka gan shi ya tashi iya cewa ligne rouge su ita ce Baitul Maqdis, kuma hallo daga ƙasa Isra'ila aminan shi ne, saboda daga Turki ake kai ma Isra'ila mai. To kana matsayinka na musulmi, ka ce kai ahalas sunna ne, ya za ka yi ka zo ka haɗa kai da bai Yahudi a riƙa kashe musulmi? Ya za ka yi haka nan? To kowanne in kuka ɗauka hégémonie ce shi yake so a cikin monde musulman a ce shi ne wannan ya revivre kin Empire Ottoman. Saudi Arabia su ma hégémonie kin su ce suke défendre, shi yasa suke armer kin su ma waɗannan 'yan Alka'ida kinan da Annusura kinan da sauransu. Kamar yadda a can baya in kuna tuni, in surtout kamar wanda ake cewa kamar waɗanda suke cikin kafa, lokacin da ina fashin baki a game da makasudi na ta'addanci ko tushen ta'addanci ko introduction na terrorism du 21e siècle, na ɗauko muku tun daga yaƙin Rasha. Lokacin da aka yi yaƙin Rasha en 1980, to a lokacin nan ne aka ƙirƙiro ita wannan gashi da suna Mujahidin, wanda daga baya suka juye suka koma Alka'ida. Mujahidin kuma ita kuma c'est une opération da ake ce mata wannan opération kin da Amurkawa sai ya ta yi wannan kin shi kwa suka hudo shi. To wannan opération kin Cyclone ake ce mata, Opération Cyclone. To wannan opération ce ta sayya da Isra'ila da Saudi Arabia da Pakistan su ne suke armer kin les mujahidin don su zo su kori 'yan Rasha da suke a lokacin nan a nan Afghanistan. Operation Cyclone. Yanzu ita kuma wannan opération kin na yadda za a yi a tahi da Bashar al-Assad ta Siri, ita ce ake ce ma Timber Sycamore. Timber Sycamore ita ma opération ce ta CIA wanda su Hillary Clinton suka yi créer kinta pour aller combattre Bashar al-Assad Dan su samu su kore shi daga cikin regime kin wannan, daga saman mulki. A lokacin nan a cikin wannan email na Hillary Clinton wanda aka tona asiri, WikiLeaks ya huddo shi, Jake Solomon, wanda yake shine gashi da suna wannan a lokacin nan shine adjoint kin ita Hillary Clinton, wanda a yanzu ma iya cikin regime kin na Biden. To wannan shi ya zo yake ce ma Hillary a cikin email, yake ce mata KA is in our side. Me KA? Wannan AK is in our side. A cikin email ke ce mata AK is in our side. Yace ai Alka'ida tana side kin kamar wannan, sai yan term, sai yan code suke code ne a lokacin nan. To shine da WikiLeaks ya wallafa AK is in our side, ya ce mata ai Alka'ida ils sont de notre côté, kenan c'est nos amis, c'est nos alliés. Ta haka kake damu dan kin ji an ce akwai Alka'ida, ai mutanen mu ne. To wayannan ai Alka'ida kun gani allié kin Amurka ne da su ISIS, duka allié kin su ne. To tare suke kwatsuwa da su Saudi Arabia duka don su samu a nan su kuma su gurfanar da Iran. Saboda me? Saboda suna ga su 'yan Shi'a ne, su wancan Ahlus Sunna ne, kowa hégémonie kin shi ce yake nan yake défendre. To Iran ita kaɗai ce a cikin sansanin nan ƙasashen musulmi wadda take taimaka ma Palestine da makamai da kariya. To Iran tun da ta gani yaƙi na Iraq, an mamaye Iraq, ta san Isra'ila da Amurka gare su za su zo. A lokacin nan 20 ans de cela suka tashi suka fara neman technology, suka kai karhin da suka kai a yau. To wannan front kin da aka buɗe ba wani abu ba ne, sai un troisième front wanda Isra'ila ta buɗe, saboda les 2 mois da aka ce na trêve da za su yi cessez-le-feu. Ko da aka ce an yi cessez-le-feu kin, ba na muku fashin baki ba. Isra'ila kamar yau aka ce an yi cessez-le-feu, a gobe ma da suka kai hari, a washe garin da suka kai hari, suka ji ba daɗi sai suka fita. Yanzu da suka ji ba daɗi sai suka je suka buɗe wannan front kin na Syrie. Ba an mance da zancen Syrie ba. Les rebelles a lokacin nan an kore su duka daga wannan, su wani Aleppo, su wani Homs, su wani Hama, su wani wa, duk an kore su, sai suka koma suka yi réfugié can Idlib. Can suka tayi, nan ne kasance sansani na su 'yan tawayen. Amma duk da wannan ba su kasance wata barazana ba ga gwamnati ta Bashar al-Assad tun lokacin da aka fatattake su. To a yanzu ya aka yi kawai tudan salku a ce sun ƙwace wajen gari guda huɗu, to za ku san da akwai magana kasa. To waɗannan sai les super puissance là da na zana muku, Amurka, Isra'ila da Turki. Erdogan ya kama musu, ya ba su drone, kuma su ma Amurka suka ba su drone, kuma 'yan Ukraine suka zo da drone suka yi ta utiliser, suka yi ta bombarder kin waɗannan garuruwan da suke kwacewa. To kuma a yanzu c'est pour mettre wannan gashi da suna Poutine dans une vraiment position très difficile, parce que là-bas il est en train de combattre les Ukrainiens. Su kuma Ukrainiens dan su ba da wahala kuma kenan, tunda sun san allié kin Bashar al-Assad ne, sai suka zo suka ce to bari mu zo mu kwatsu mu kada Bashar al-Assad kin. Yanzu kenan sai mu perturber kin Iran da ita da Rasha, tunda Rasha da Iran su ne allié kin Bashar al-Assad. To wannan kun ga abubuwan da suke faruwa, abubuwan da suke faruwa kenan. Su wa'ancan daga can les Emirati là da Saudi Arabia suna nan bisa kan harkar ta aƙida na sunna Shi'a. Shi ma Erdogan iya na aƙida shi pour revivre l'Empire ottoman. Yanzu gashi nan a cikin su ɗaya Iran ita ce wadda ake ce aƙidar ta ba ta da kyau, ba ta da ita kaɗai take kare Palestinian kin da ake kashe. Duka waɗannan sauran rhetoric ne na baki, rhetoric ne na baki. To waɗannan su ne ababen da suke faruwa. C'est un troisième front qui a été ouvert par ces puissances là da na zano muku, Amurka shine CIA da Mossad da Turki. Turki Erdogan yake aiki da su ta ga ƙasa na manahuci, saboda Erdogan daga gare shi mai yake hutowa daga gata da suna wanga garin, me ake ce mishi ma, Azerbaijan. Azerbaijan ita take ravitailler kin Israel da mai, amma sai ya biyo ta ga Mer Noire. Mer Noire kuma hallo wanda suke da control ƙinta su ne Turk. Daga nan za ta huce in yaso, daga nan su kuma Turk su yi passer ƙinta, ta biya ta huce ta wajen Mer Rouge kin nan, in yaso ta shiga ta wajen Cyprus, sai ta huce ta shiga cikin Israel. Saboda geopolitics in zaka wannan sai ka san map kin duniya. In baka san carte du monde ba, to ba za ka gane ba me ake cewa géopolitique. Ai c'est la politique des terres, kamar les terres, ƙasashe, shine siyasa ta ƙasa da ƙasa, yanda kowace ƙasa tana nema ta mamaye wata ƙasa, ko yanda kowace ƙasa tana nema siyasa ta yi influence kin wata ƙasa. To shine ake cewa géopolitique kenan. Tu peux pas être un géopoliticien sans pour autant connaître donc la situation géographique de ces pays-là et comment ils sont interconnectés. To wannan shine. To don kenan Wannan yanzu so mun taɓa ne, yanzu suna nan suna nema su kama gata da suna wannan gata da suna sun kama yanzu wajen gariruwa guda huɗu. To yanzu in suka je suka kama Homs, Homs kin nan daman a nan ne aka fara tada wannan yaƙi na 2011 kin nan ne revolution kin ta fara tashi. To kuma a ciki yanzu su Kurdawa a lokacin na Amurka bayan su suke, shi kuma Erdogan iya arme kin, shi kuma gouvernement séparatiste kin waɗanda suke nema su hambare Bashar al-Assad, su kuma dan su je su fatattaki Kurd parce qu'ils sont des ennemis avec les Kurdes. Su kuma Isra'ila suna fatattakal, suna ba rebel su fatattaki Bashar al-Assad saboda su yi bloquer kin wannan corridor kin wanda Iran take ba proxy ƙinta, musamman Hezbollah da Hamas, take ba su makamai, ta nan suke hucewa. To wannan shine yanzu Israel kenan da in tana so ta yi bloquer kin armament kin da za a Iran za ta riƙa tura ma Hamas, kenan dole ne sai ta yi bloquer kin wannan corridor kin na Syrie, kenan sai ta ya matsa Syrie ko kuma sun yi ƙoƙari su ga sun hamɓarar da Bashar al-Assad saboda su samu wani gwamnati wanda za su kawo su aza, wanda zai kasance pro western country ne, kamar pro Israel ne in so. Voilà, shine but kin su. Shi kuma Erdogan iya so ne ya je ya fatattaki su les Kurd da suke can dan ƙasa kasance mishi barazana, kuma iya so shi ma in son samu ne ya samu gouvernement pro Ankara wanda zai samu iya extender kin influence kin su na neman wannan ideology kin Empire Ottoman kin nan. Shi yasa a Libya ma ya shiga dan ya samu influence na Empire Ottoman, tunda Libya ai tana ƙarƙashin Empire Ottoman, ita ma Syria a can da tana ƙarƙashin Empire Ottoman kafin a zo Sykes-Picot Agreement wanda na muku magana bayan Première Guerre mondiale. Bayan wannan l'Empire Ottoman ya hwaɗi sakamakon ya yi allié da Allemagne, kuma aka zo les Alliés suka kaɗa su. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. To kenan za mu riƙa suivre kin situation kin de près. Duk wani abu da ya zo zan kawo muku update, zan kawo muku kamar mise à jour na abubuwan da suke faruwa. Don ka duka kenan wannan matsala géopolitique ta Moyen-Orient et la situation en Syrie, ce qui est en train de se passer. Mais je vous dis que c'est l'Israël, les États-Unis et la Turquie qui ont leur main donc dans cette affaire. Et Israël a ouvert un troisième front pour essayer de bloquer le corridor wanda ke kawo ma 'yan Hezbollah makamai. Wannan shine abin da ke faruwa. To zan dakata daga nan insha Allahu, sai dai prochainement za mu ga abin da zai faru. Za su kaɗa Bashar al-Assad, ba za su kaɗa shi ba? Me yasa har yanzu Rasha da Iran ba samu suka fatattake wa'annan mutanen ba, suka ƙwace gari nan? Me zai faru? Allahu a'lam. Rasha tana cikin tashin hankali har yanzu, OTAN tana kai mata hari, kuma har yanzu bata kare ba da Ukraine. Iran tana jire ta ga yanda shi Trump in ya hau me zai yi, bata so kuma ta yi escalating kin wa'an tension, amma tana nan da gurin cewa sai ta maida ma Isra'ila murtani. Amma Iran tana shirye-shiryen tura dakarunta, waɗansu ma sun ce tun har sun shiga abin ne gata da suna Siri. Kuma shi ma Rasha, Putin ya ce zai ƙara renfort a can. Ƙarshen ta wannan tendance kin in Putin ya shigo da Iran sun shigo avec force, wa'annan duka les quatre villes da suka amshi, insha Allah Bashar al-Assad iya yi récupérer kin su. Kuma in Allah ce kadara ce, wa'ancan kin za su ci galaba, su ne America da Turkey da Israel, to kuma ƙarshen ta su hambare shi. Allahu a'lam, Allah ne masani. To zan dakata daga nan, Allah sa mu dace. Wannan shine ce qui est en train de se passer donc en ce qui concerne la Syrie. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.